Abin da muka saba ji ne, mun riga mun saba ji yau da gobe, amma muna maimaitawa a kunnuwanmu saboda abin da bai wuce ba ba a daina magana a kansa. Kafin mu ci gaba, abubuwa guda biyu zuwa uku mahimmai. Abu na farko shine kare darajar Annabi Muhammad. Muna so kowa ya sani, kuma muna ƙara jaddada wannan, mu musulmi akan manzan Allah, in dai akan manzan Allah ake magana, ba mu da wani abu mai daraja da ba mu iya ba da shi akan kare manzan Allah. Don haka ba daɗewa, sakamakon marasa kunya da ake samu suna taɓa mutuncin Annabi, kuma ana ɗaukan mataki a kansu, wani wuri a kashe, wani wuri a yi hatsaniya. Maimakon mu ji ƙungiyar 'yan ECOWAS sun fito suna hana taɓa mutuncin masu mutunci. Abin da zai baka mamaki, doka ce aka yi a kotun ECOWAS cewa ba su yadda da hukuncin kisa ga wanda ya zagi Annabi ba. Mu kuma daga yau muna cewa ba mu yadda da ECOWAS ba. Wato ECOWAS da ku da banza duk ɗaya. Abu duk wanda bai ganin mutuncin Annabi ba mu ganin mutuncin shi. Mu ECOWAS, iya addu'an mu da ku, Allah ya rushe ku, Allah ya haɗa ku fitina tsakaninku. Duk da dai ba shugabannin ECOWAS ɗin ba ne kai tsaye, kotun ECOWAS ne, amma duk wata dubara da za a yi, to fa babu abin da kotun za ta yi sai waɗanda suka kafa ta sun ce ta yi kaza. Da haka mu a wurinmu to ɗan juma ne da ɗan jummai. Don haka duk wata kotu da za ta yi doka cewa duk wanda ya zagi Annabi ko ya taɓa mutuncin Annabi ya tafi ba hukunci, wannan ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Sai dai Najeriya ta watse, ta dagargaje, ta ƙare, wallahi ya fi mana sauƙi akan mutuncin Annabi Muhammad. Wannan red line ne, ba a crossing ɗinsa. Mutuncin Annabi jan layi ne, wanda ya keta za mu keta shi, kowane ne. Wallahi ko shugaban ƙasa ne kai ko shugaban duniya ne ka taɓa Annabi, sai inda ƙarfin ya ƙare. Yana da kyau kowa ya san haka, haka muke kuma ba za mu canja ba. Lokacin da Deborah ta yi abin da ta yi aka kashe ta, kafiri nawa ne a Sokoto wa ya taɓa shi? Saboda bai taɓa annabinmu ba, ita ce ta ga za ta iya, yanzu tana inda take. Kai ma in ka ga za ka iya ka gwada. Ba a wasa da Annabi Muhammad. Mu ba ma zagin Annabi Isa, hasali ma ba za ka shiga aljanna ba sai ka yarda da shi. Ba ma taɓa wani annabi, hasali ko shugaba ne na wani addini, na faɗa a mimbarin nan na maimaita, baya halatta ka zagi fasto, baya halatta ka zagi wani rabaran, matuƙar ba ya taɓa addini ba. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, kar ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, sai ku ba su ƙofa su zagi Allah. Mu ba mu zagi addinin wani. Abinda muke so a gane, ku mutunta addinin mu, mu mutunta addinin ku. Ku mutunta jagorancin mu, mu mutunta jagorancin ku. Wannan hukunci na ECOWAS maganar banza ce, ba mu tare da shi. Kuma kowane musulmi yadda da haka. A wannan gaba muke jinjina wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida, Allah ka yi masa albarka, Allah ka saka masa da alkhairi. Wannan jajirtaccen gwamna a jiharsa aka fi samun masu taɓa mutuncin Annabi, kuma hukuncin an yi ne akan jihar Kano cewa wanda ya wannan taɓa mutuncin kar a mai komi. Nan take gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito ya ce baya tare da hukuncin ECOWAS, yana tare da kare mutuncin Annabi. To mu kuma wanda ya kare Annabi muna tare da shi. A wannan gaba muna tare da gwamnan Kano, muna masa addu'a ta alkhairi, Allah ka kare gwamnan jihar Kano. Yadda ya kare mutuncin Annabi, Allah ka kare mutuncinsa nan duniya da lahira. Allah ka saka masa da alkhairi. Kuma muna nan muna bibiya, muna nan muna bibiya, kuma ku sani muna ganin ku, kunnen mu yana ji, idan mu yana gani. Wannan matsala a sani ba ƙarama bace. A hana masu cin mutuncin Annabi cin mutuncin Annabi don a zauna lafiya. Wannan shine fahimtar mu. Abu na gaba, babu ko shakka muna jin wasu ƴan uwa da suke fitowa suna yin wata suka akan al'amarin da ya shafi duniya, har suna ƙoƙarin su rabe tsakanin gwamnati da addini. Gwamnati mutuncinta shine mutunta addini. Duk gwamnatin da ta mutunta addini muna tare da ita. Gwamnatin da ta yi watsi da addini ba mu tare da ita, don mu ba mu da abin da ya kai addini daraja. Wannan masallaci ɗakin Allah ya fi ɗakunanmu. Addininmu ya fi komi.
An samu wani jajirtaccen gwamna, gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Alhaji Nasiru Ƙauran Gwandu, ya yi amfani da damarsa na jagoran jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, ya ba da dama aka ware masallatai kamar guda 100 a jihar Kebbi, aka maida su masallatai na zamani. Aka yi musu gyara, kuma duk abin da masallatan suke buƙata aka yi musu. Sai wasu na fitowa suna suka shi, wai ba gyaran masallaci aka sa shi ba. To titi kake so a gyara? Akwai abin da ya kai masallaci daraja? Akwai abin da ya kai masallaci kima? Aka gyara ƙofar gidanku bare ɗakin Allah. Arzikin duniya duka nawa ne ne? Ba na Allah ba ne? Farko shugaba ya gyara addinin mutane. Abu ne mai kyau a gyara masallaci. Don haka gwamnan jihar Kebbi abin da ya na gyaran masallaci guda 100 a jiharsa, muna fatan sauran gwamnoni ma su yi koyi da shi, su gyara masallatai. Wannan ma yana rage fushin Ubangiji. Kula da ibada kai, amma gyara makarantu inda za a koya wa yara sanin darajar Allah da darajar manzon Allah. Kai duk abin da mutane suke buƙata da zai amfane su a yi masu. Kwanan nan ne magana akan duk Najeriya ba a samu gwamnan da ya raba abinci ga jama'a ba kamar gwamnan jihar Kebbi. Idan mutum ya yi alkhairi sai a yi masa addu'a akan yayi ne, ya yi alheri. Idan ya tsula tsiya kuma mu hauna mu ce ya tsula tsiya. Shine adalci. Don haka mu a wurinmu wanda ya gyara masallaci ba ta inda za a soke shi. Don masallaci ɗakin Allah ne, kuma bayin na Allah ne, kuma Allah ake bauta mawa a masallaci. Me yasa mutane zukatan suke lalacewa? Addini ma ba za a yi ba. To me kake so a yi? Gidan giya nawa ne aka bari? Gidan fitsara nawa aka bari? Duk bai tsone maka ido ba sai ɗakin Allah. Don an gyara masallaci. To muna addu'a gwamnan jihar Kebbi mai gyaran masallaci, baban addini, Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma muna tare da shi akan gyaran masallaci. Duk wanda zai soke shi ya zo ya soke shi don ya gyara masallaci. Abu na ƙarshe shine ƙasar mu tana buƙatar addu'a. An ta soma a gaba, ana so sai an tsoma fitina a wannan ƙasa. Ko ina gari na wayewa labari zaka ji na kashe-kashe da ainihin salwantar da rayuka. Don haka mu sa ƙasarmu wajen addu'a a gaba, babu abin da ya gagari Ubangiji. Muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Wanda yake neman tsoma fitina a wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah kada ya bashi nasara. Duk mutumin da yake so ya maida Najeriya wurin fitina, Allah ta'ala ya maida masa fitinarsa a kansa. Mu kuma Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munana ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi ba mai iya batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai iya shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad jakadansa ne, ɗan aikensa ne, Allah ya aiko shi zuwa ga duniya. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar Annabi Muhammadu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku bayan Allah masu daraja, abinda muke magana a yau, muna magana ne akan laifi mafi girma a duniya bayan shirka, ba laifin da ya kai shi. Wani irin laifi ne mummuna wanda idan aka aikata to sai Allah ya yi fushi. Allah yana fushi da mai aikata wannan aiki. Wannan aikin yana janyo wa bawa tsinuwa Allah. Aikin yana janyowa Allah ya kori bawa daga gaban shi, ya yi nesa da shi daga rahama. Babu wani aiki da shaidan yake so a yi kuma ya yaɗu kamar wannan aiki, saboda girman abin, saboda haɗarinsa, shine kisan kai. Kashe-kashe, yawan kashe rayuka yana da matuƙa haɗari a ƙasa. Kashe-kashen ƙabilanci ba alheri a ciki. Shi yasa ba ma goyon baya mutum ya ce wai ana rigima da Fulani, faɗa da Fulani da Hausawa ƙarya ne. Ba wani faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Babu wata ƙabila face cikinta akwai 'yan ta'adda. Ba ta kowace ƙabila cikinta akwai 'yan ta'adda, kuma a cikinta akwai mutanen kirki. Bai yiwuwa kai wa mutane kuɗin goro ba adalci.
Baka cewa Turawa mutanen banza ne, a'a, akwai bayin Allah cikin Turawa, akwai bayin Allah na ƙwarai cikin Yahudawa ma. To bai yiwa ka duba ƙabila guda ɗungurungum wanda kaso 100 ba ka iya kawo kaso 10 cikin 100 da ya lalace. Musaba da adalci ga juna. Faɗan ƙabilanci da kashe-kashen ƙabilanci ba yau aka fara ba, tun kafin aiko Annabi Muhammad. Ya tadda Ausu da Khazraj a Madina suna kashe-kashen juna sama da shekara 50. Dalilin zuwan manzon Allah ne faɗan ya tsaya. Ashe ba yau ake faɗan ƙabila ba, tsohon abu ne, makami ne na shaiɗan ya ce wannan ba yaran ku ɗaya ba, kashe shi. Ba yau shaiɗan ya fara ba, an daɗe ana yi. To kashe-kashe na ƙabilanci yana da haɗari. Rigima addini ba alheri ba ne ƙasa a riƙa yin rigima addini, ba alheri ba ne a riƙa yin rigimar yanki. ‘Yan wannan tsallake suna faɗa da ‘yan wannan tsallake, ‘yan wannan jiha suna faɗa da ‘yan wannan jiha. Za ka ga ko ƙwallo aka yi wai sai a tashi da faɗa. Ba haka ake yi ba? Ɗan garinmu, ɗan tim ɗinmu. Wannan ba alheri ba ne. Ko a samu kisa irin na ganganci, mutum ya ga ya dace ya kashe mutane kawai don ya ji daɗi. Wannan ba daidai ba ne. Za a ga kwanan nan mun yi magana akan wani ɗan tirela da ake nunowa cewa ga wasu gungun Kirista suna tafiya bisa titi suna gabatar da wani abu nasu dai, sai aka nuno gashi nan ya bi ta kansu da motoci, mutane da yawa, da babban mota, mutane da yawa sun mutu. Daga baya ana cewa burki ne ya ƙwace masa. Babu ko shakka al'umma ba za su fahimce shi ba. Dalili kuwa dama an san su da ganganci. Idan mutum ya ci mutuncin 'yan tirela, kamar yadda sojoji ke cin mutuncin 'yan tirela, 'yan sanda ke cin mutuncin 'yan tirela, muna tsayawa a wannan mimbari mu ce ba daidai ba ne. Ana ganewa? Zaluncin da sojoji a bisa hanya suke wa 'yan tirela da zaluncin da 'yan sanda da jami'an tsaro suke wa 'yan tirela ba daidai ba ne. Kuma dole ne gwamnati ta sa ido a daina. Su kuma 'yan tirela, zaluncin da suke wa ƙananan motoci da ƙananan abin hawa su ma ba daidai ba ne. Ka san babban mota kake da ita mai haɗari, ya za ka shiga cikin mutane da gudu? Jama'a, ka je ka duba miliyan 100 nawa ake biyan diyyar kisa da kuskure, kisan kuskure miliyan 100 nawa ake biya. Ka je ka duba ka gani. Ƙaramin magana ce, amma sai a ce mutum ya take mutane da yawa. Ga ƙa'ida, idan za ka buge mutum 10, nan ga mutum ɗaya, aka ce ka karkata ka buge mutum ɗaya don a samu sauƙi na casualties. Haka ake so. Idan ga dabba ga mutum, ka buge dabban, kada garin kaucewa dabba ka kashe mutane. Duka akwai wannan a shari'a. So da haka wannan abu da muka gani bai mana daɗi ba. Mutum musulmi ne ko mutum kirista ne ko ba ya da addini, a matsayinsa na ɗan Najeriya jininsa ai daidai yake da na kowa a matsayinsa na ɗan ƙasa. Baya halatta a zubar da jininsa ba da dalili ba. Wannan yasa abin da ya faru sai ya ɓata mana rai. Muka yi kira kuma ga gwamnati cewa a yi bincike, in an samu wannan ɗan tirela da laifi, gwamnati ta hukunta shi hukunci mai tsanani don ya zama wa'azi ga waninsa. Idan kuma an samu wannan ɗan tirela ba ya da laifi, gwamnati ta yi masa adalci a matsayinsa na ɗan ƙasa, don babu wanda mota ba ta iya ƙwace mashi, ba wanda ba ya kuskure. Amma muna son duk wanda yake hawa, ko keke kake hawa, ka kula da rayukan mutane. Da mun san abin da yake kanka na nauyi in ka kashe rai, wallahi wani ko mota bai yadda tuka, wallahi bai yadda. Amma da yake rai baya da mai, bai da daraja, rai ba shi da daraja. Allah ka gyara zuciyarmu. Abin da muke gani na kashe-kashen ƙabilanci ba alheri ba ne. Allah ta'ala ya ba mu labarin laifi na farko da aka fara yi a bayan ƙasa shine kisan kai. A ƙarƙashin labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, wanda ɗaya saɓani ya shiga tsakaninsa da ɗaya, ya ce zan kashe ka, sai ɗayan ya ce ba wai ban da ƙarfi ba, kuma ba ban iya kare kaina ba, amma in ka miƙo hannunka don kai ka kashe ni, ni ba zan miƙo hannuna in kashe ka ba. Me yasa? Inni akhafu Allah rabbul alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Ashe wanda baya kisa alama ce ta yana tsoron Allah, ko? Mutumin da yake kisan kai alama ce ta baya tsoron Allah. Mai jin tsoron haɗuwarsa da Allah, mai jin tsoron tsayawarsa gaban Allah, baya amfani da damarsa ya kashe wani, kuma koda yana da iko da ƙarfin kashe wani. Domin kisan kai Bala'i ne da bawa zai ɗora wa kansa a filin alkiyama. Allah ka tsare hannayenmu da kashe wani. Allah ka sa kada mu je lahira da jinin wani, ko da da kuskure. Ya Allah ka sa ko kadangare kada mu kashe. Allah ka tsare mu. Kai fatan Allah ya tsare ka da kashe ko da kadangare. Ba wai mutum ya kashe wani ba, ko kadangare. Allah ka sa kada mu kashe. Masu neman su kashe mu, Allah ka tsare mu daga sharrinsu. To kaji, ya ce zan kashe ka. To daga nan fasawwalat lahu nafsuhu qatl akhihi. Zuciyarsa ta raya masa ya kashe dan uwan nashi, ba abin da za a yi. Allah ya ce faqatalahu, sai ko ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin. Sai ya zama cikin masu asara, asara mai girma. Sai sunan shi ya zama biyu, alqatilul khasiru, sunansa mai kisa kuma sunansa asararre. Duk wanda ka gani yana kisan kai, ka ga dama ka kira shi asararre, domin asararre ne. Inda ya iya kashe mutum, babu wanda ya kai shi zama asararre. Kuma wanda ka kashe, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko ƙabilarka ne ko ba ƙabilarka ba ne, in dai ka kashe mutum to ka yi asara. Shi yasa muke roƙon Allah ya sa kada mu kashe kowa, bai da amfani. Allah ka tsare mu. Allah ta'ala ya ce ya turo mashi hankaka don ya gwada masa yadda ake binne gawa bayan an kashe. Daga nan yayi nadama, ya ce yanzu ko da hankaka ya fi ni hankali, sai da ya nuna min yadda zan binne gawa ɗan uwana. Sai wata irin nadama mai girma. Malamai suka ce an nadamatul kubra ba'da al-khasaratil uzma. Nadama yayi mai girma bayan asara mafi girma, to kuma sai ya nadama mafi girma. Allah ka tsare mu da nadama. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce la tuqtalu nafsun zulman, babu inda za a yi kisan kai da zalunci. Duk inda ka san ana kashe-kashe na zalunci, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, face dan annabi Adamun can da ya fara kashe dan uwansa yana da kaso na zunubi. Idan mutum ya kisan kai aka bashi zunubi 1000, sai a sake rubuta zunubi 1000 a cikin account ɗin ɗan gidan annabi Adamun can na farko. Li'annahu kana awwala man sanna al-qatl, shi ya fara koyar da kisa, shine babban malami na koyar da kisa. Dan haka duk wanda ya kisa duniya, dan nan na annabi Adamu shi ya koya masa. Akwai abin da yake wannan asara? A ce idan an yi kisa za a zuba maka wani abu a cikin shiyarka. Allah ka tsare mu, ka kuma gyara zuciyarmu, ka sa kada mu kashe kowa. Duk inda kaga an yi kisa, to dan annabi Adamu yana da zunubi daidai na wanda ya kisa, saboda shi ya fara koyar da kisa. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 3335, kamar yadda yake cikin Muslim hadisi na 1675. Da wannan ne Allah ya rubuta doka cikin Banu Isra'ila, duk wanda ya gangancin kashe mutum guda, kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Laifin kisa, ai idan kana neman wato kururuwar fitina da kuma fetur wanda ke janyo ƙasa ta rushe, wa mi'walul hadab, idan kana neman diga wadda take rushe ƙasa shine kisa. Lokacin da za a yi faɗa a Sudan, ana ce musu a'a, a zauna a yi sulhu ya fi yaƙi. Kowa yana ganin ya tara makami. Idan ka san tanadinka, baka san tanadin abokin faɗanka ba, ko ba haka ba? In ka san tanadinka, baka san tanadin wani ba. Aka ce ga fili ga mai doki, ko ba faɗa ba aka fara. Yanzu za a nuno birnin Khartoum, babban birnin Sudan, a nuno gari ba kowa, kare kansa ya san an yi faɗa. Inda yake ɗan zagawa ya ci ƙashi, ba mai cin ƙashin bare ya samu. Ko ina ba ɗan adam, ga motoci nan iya ganin idanka, masu motocin bai na katilin wa sharid, wani an kashe shi, wani an kore, an bar gari sai gari ba mutane. Zaman lafiya malam, in ba zaman lafiya ba mu iya zama haka muna sauraron huɗu ba. Ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Wanda ya ce a zauna lafiya a ƙasa, wannan shine mai hankali, mai hangen nesa. Ba abin da ya kai zaman lafiya. Duk wanda ka je yana a yi yaƙi ko a yi fitina, mahaukaci ne, ba ya da hankali, bai san yaƙi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce la tatamannau liqa al'adu. Annabi ya ce kar ku yi fatan yaƙi, kar ku yi fatan yaƙi. Yaƙi ba alheri ba ne.
Ka tambayi mutanen Libya, ka tambayi mutanen Sudan, kafin yaƙi da bayan yaƙi yaya lamarin yake. Ran nan ina kallon talabishin, saboda 'yan gudun hijira ma a Sudan da suka gudu suka tafi Libya, har ma an buɗe musu aji, an fara koya musu karatu don ba ranar komawa. Allah ka raba mu da yaƙi. Yaƙi ba alheri ba ne. Don haka kisan kai shine abin da yake, kuma ba abin da ke haifar da yaƙi irin ka ga ya kamata ka kashe ɗan wata ƙabila, ‘'yan ƙabilarsa za su ƙyale ka? Ko ka kashe ɗan wani addini, ‘'yan addininsa za su ƙyale ka ne? Shi yasa malamai suke cewa ku bari. Malamai ba matsorata ba ne kamar yadda mutane suke tunani. Lokacin da aka zo za a yi End SARS, za a tada hayaniya, wasu mutane suka zuba kuɗi. Wani ma da ya zo ya ga ana zanga-zangar End SARS, sai ya ce wai su kawo account. Nan take tura musu miliyan 5 ne ko 10, su ci gaba da yi, su riƙa sayan ruwa suna sha, a ci gaba, saboda yana da tasa manufa. Kafin rigimar ya ba da miliyan 5, mutum nawa ke kwana da yunwa? Miliyan nawa ya bashi? Sai yanzu da ya ga za ta da me? Fitina. Fitina. Da an ci gaba da yanzu ƙasar nan ta ƙone. Yaro ƙarami za ka gani ɗan shekara 10 rataye da bindiga, maimakon ka gan shi da bairo yana koyon ilimi. Bindiga ta dace da yaro ko bairo? Eh? Alƙalami ya dace da yaro ko littafi ko bindiga? Amma so ake yara ƙanana su ɗau bindiga. Allah kai mana maganin fitina. Don haka ya ku uwa, kashe-kashe shine diga, kuma nan ne matattara hayaniya, kuma shine matakin farko na rushewa. Duk al'umma da suka rungumi rashin zaman lafiya sun rungumo wa kansu rushewa. Kashe-kashe alama ce ta tashin alƙiyama. To kaji, ku duba mutanen da aka kashe a garin Bokos ko Bokos a nan jihar Filato. An kwanta bacci, an tashi an ga an kashe sama da mutum 50, sama da gawa 50. Gari ya waye, aka yi 'yan kwanaki, a wata unguwa aka sake kashe sama da mutum 50. Masu wannan kashe-kashe ko su wane ne, ba sa son jihar Filato da alheri, ba sa son jihar Filato da zaman lafiya. Idan ba a kai hankali nesa ba, tunda waɗanda aka kashe ɗin Kirista ne, sai a ce musulmi suka yi, sai a tashi a faɗa mawa musulmi. Waɗanda suke yin wannan da gangan suke yi, manufarsu ba mai kyau ba ce. Gwamnan wannan jiha ba musulmi ba ne, amma mun yaba da abin da ya yi na dattijantaka. Ya ce masu yin wannan kashe-kashe maƙiyan jihar Filato ne, maƙiya ne gawa jihar Filato. Ba magana ba ce ta wani addini ko ta wata ƙabila, magana ce ake ta wasu mutane maƙiyan jihar Filato masu neman su cinna wa jihar Filato wuta. Sai aka tsallaka daga jihar Filato aka shiga Benue, sai a shiga ƙauye a kashe mutum 20, 30. Wanda ba ya da hankali sai ya ce Fulani ne. So nawa ake kama Inyamurai da rigar Fulani? Nawa aka yi? So nawa ake kama wasu mutane sun sa rigunan Fulani sun kai hari? Idan an gani sai a ce Fulani ne, sai a kai Fulani hari. Yau bai kai kwana 2 ba, ina ga jiya nake ganin gawan wani yaro ba Fulatani da aka kashe shi, aka ƙona, aka sa shanunsa guba suka mutu, sama da shanu 30. Haka ne ko? Duka kwana 2 ko 3 kenan. Akwai wanda aka yi bai wuce sati 1 ba, wani ba Fulatani kan shi ma aka cire gaba ɗaya. Idan muka ce za mu kawo kashe-kashen da ake wa Fulani ba zai kirgu ba. Da wannan muka ce gwamnati ta yi abin da ya dace akan al'umma. 'Yan sanda sun yi kaɗan, sojoji sun yi kaɗan, gwamnati ta ɗauki 'yan sanda da yawa, gwamnati ta ɗauki sojoji da yawa, a samu jami'an tsaro wadace. 'Yan banga da 'yan sa kai ba sa yin adalci mafi yawa. Ko ɗan sanda ba ya da hurumin ya kama mutum ya kashe shi ba bincike, amma ɗan banga ko ɗan sa kai sai ya ce a fito da Bafulatani a mota, ya take shi, ya sa wuƙa ya yanka. Idan Fulani suka ji an manasa haka, an jima sai su zo wannan garin su yi kan mai uwa da wabi su kashe kowa. Ashe wannan ɗan bangan ba alheri ba ne, tunda ba ya da ƙwarewa. Shi ɗan adam asalinsa a musulunce bari'un ne hatta tasbuta alaihi tuhuma.
Barrantacce ne kubutacce har sai tuhuma ta tabbata gare shi. Akwai malaminmu da aka kashe wa ‘yar uwarsa, aka kashe, bafulatani ne, aka kashe mata miji, ba abin da ta tsira da shi sai ‘yar saniya guda ɗaya, ‘yan maraƙa. Aka sai da ‘yan maraƙan nan tana neman ta hanya, ta ce cin mutuncin da ta fuskanta wajen ‘yan banga ba kaɗan ba ne. Tana gareji sai a fito da ita a mota saboda kawai tana bafulatana. Wani wurin a mammare ta, wani wurin a zaunar da ita. Wace irin ƙasa ce wannan da wasu mutane jahilai, wawaye da ƙiƙai za su mai da kansu gwamnati bayan ga gwamnati? Mu abin da muka sani, ɗan sanda shine ma'aikacin gwamnati, soja shine ma'aikacin gwamnati. Ya kamata gwamnati ta soke aikin sa kai, gwamnati ta soke aikin sa kai, ya zama ɗan sanda shi zai yi aiki, kuma ya zamanto yana aiki bisa ƙwarewa. Soja shi zai yi aiki, ya yi aiki bisa ilimi da ƙwarewa. Amma bai yiwuwa wani mutum ya yi amfani da shi Bahaushe ne ya faɗa wa Fulatani, shi kuma Fulatani ya yi amfani da damar da Allah ya bashi ta zaman daji ya shigo gari yana kashe kowa kamar dabba. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce wannan? Kuna ga Allah zai bar mu? Yau gashi muna tunkaran watan 5, ruwan sama babu saboda zubar da jini. Muna kira ga gwamnati a ɗauki yara aikin ɗan sanda, a ɗauki matasa aikin soja. Bai yiwuwa ƙasa mai sama da mutum miliyan 300 a ce 'yan sanda ba su kai 300,000 ba, kuma 'yan sandan ma 'yan siyasa kun kwashe. Wancan biyar na gadin shi, wancan 10 na gadin gonar shi, wancan 10 na gadin gidansa. Nawa kuka bar wa jama'a? Wa za su kare jama'a? An yi 'yan sanda ne don 'yan siyasa? An yi 'yan sanda ne don kare gonar wani, ko don kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu? 'Yan banga ba abin da za su yi. Sannan 'yan bangan nan su ma ana kashe su kamar kiyashi, a tura su wani daji a kashe su a dawo da gawa, saboda ba su da makami ƙwararre da za su iya tunkara waɗancan. Jama'a, wannan matsala ce. Ƙasanmu tana nema ta rushe ƙiri-ƙiri, muna kallo ƙasanmu za ta rushe. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya tun muna iya gaya wa kanmu gaskiya, tun muna ganin juna, kafin a kai matakin da babu abin da za mu iya yi, damar a faɗi gaskiyan ma babu. Allah ka ba da iko a gyara. Babu ko shakka manzon mu Annabi Muhammad ya ce ƙarshen duniya idan ya zo, to duniya dai alkiyama ba ta tsayawa sai ka ga jahilci ya watsu, fitina ko ina, a yi ta ƙarya. Ɗan siyasa ya fito ya ƙarya, jami'i ya fito ya ƙarya, a yi ta samun yawan kasuwanni, kowa kuɗi yake nema. Lokaci ya ƙure, da an bar Ramadana, Ramadana ya dawo, da an bar Juma'a, Juma'a ta dawo, da an bar Idi, Idi ya dawo. Annabi ya ce wa yaksurul haraj, za a samu alharaj. Suka ce ya Rasulullah, menene alharaj? Ya ce kashe-kashe marasa kan gado. Mutum ya yi kisa, shi ma bai san laifin da wanda ya kashe ya masa ba. Idan aka ce me ya maka, bai iya faɗi. Kai da aka kashe me kai masa, bai sani ba. Kawai dai kashe-kashen ne ake. Yanzu wanda ya ɗau bindiga ya je Bokos ya kashe mutum sama da 50, wannan ba mahaukaci ba ne, ba mara hankali ba ne. Ka kashe mata, ka kashe yara, ka kashe bayin Allah da basu ci ba basu sha ba, ka raba su da rayuwarsu. Wanda ya je ya tadda wa Fulatani ko gungun Fulani ya ƙone gidajensu ya kashe, me yayi? Haka za mu ci gaba? Ƙasa ba za ta ci gaba haka ba. Dole gwamnati ta ɗau mataki akan rayukan mutane. Najeriya ana tsilalar da jinin mutane. Wannan saƙon mun daɗe muna ba da shi. Matuƙar ba a tsaye da zubar da jini ba, ba za mu gushe ba muna cikin fushin Ubangiji. Don haka duk wanda aka kama ya yi kisan kai, ba mutunci, babu wani mutunci, ba alfarma, a tabbata an kashe shi, gobe wani ba zai ƙara ba. Mu shi ne abin da muke faɗi, amma a yi bincike na gaskiya. Ya yi kisan ko bai yi ba? In ya tabbata ya yi, a ƙaddamar da shi, shi ma ya bi wancan ya raka shi. In kuma bai yi ba, to a yi ƙoƙarin tsare ransa, domin wala taziru waziratun wuzra ukhra. Wani rai bai ɗauke laifin wani rai. Allah ka ba mu iko mu gyara. ‘Yan uwa masu daraja, babu ko shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawajaha almuslimani bi sayfayhima, idan musulmi biyu suka fito na fito, kai takobi ni takobi, kai bindiga ni bindiga, Annabi ya ce fal qatil wal maqtul fin nar, wanda ya kashe da wanda aka kashe, Annabi ya ce duk suna wuta. Suka ce ya Rasulullah, hadal qatil, ya Annabi, wannan fa kisa yayi, me laifinsa? Wato wannan shi ya kisa, mun san laifinsa.
Fama balul maqtul, shi wanda aka kashe mai laifinsa? Annabi ya ce shi ma ya fito kashe ɗan uwansa ne, nasara ce bai samu ba. Kuna ganewa? Don haka gaba ɗaya annabi ya ce duk suna wuta. Ka je ka kashe mutum ka shiga wuta. Ka gani ko an ce ma wuta wasa ce. Allah ya gyara zuciyarmu. Ba ka abin da ake ba mai kyau ba ne. To kaji, shi yasa a nan nake ƙara yabawa, yabo na musamman ga gwamnan jihar Kano. Ba inda ya kai Kano faɗan daba. Kano saboda Allah ya ba su yawan al'umma, yawan matasa. Malam, sai ka ga bidiyo 'yan unguwa da 'yan unguwa ana sare-sare, ana doke-doke. Kwanan nan aka nuno wani yaro ɗan ƙarami, ɗan ƙasa da shekara 30, wai ya fito da wuƙa yana faɗa da 'yan sanda. Allah ya ba 'yan sanda sa'a suka kashe yaron. Da rana tsaka, bidiyo a fili. Wace irin ƙasa ce wannan? Idan ba su kashe shi ba, shi kashe su zai. Yaro ƙarami ya addabi unguwa. Idan ka duba masu comment suna cewa madalla, sun rabu da bala'i, yaro ɗaya ya hana unguwa bacci. Don haka abin da gwamnan Kano yake yi akan daba, akan matsalar daba, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yaba wa 'yan sandan jihar Kano akan fito na fito da faɗan daba. Idan ba a dakatar da wannan faɗan daba da ake yi a Kano ba, sai ya yaɗu garuruwa. Wannan ya taɓa faruwa ma a jihar Kaduna. Wasu yara marasa kunya, wai 'yan shara, kuna zaune yara da adda da takubba sai ta saran mutane, suna fasa motoci. Aka gaya wa gwamna, lokacin gwamna Nasiru El Rufa'i, Allah ya saka masa da alkhairi. El Rufa'i namijin duniya kenan. Aka ba shi labari, ya ce yaran duk wanda aka kama a yi prison da shi, kar a je kotu. Idan ubansa ya zo beli, a kama uban a kulle, kar a je kotu. Malam, ba a yi sati 2 sai matsalar ta wuce. Ashe wargi wuri ya samu. Ai ku samu shugaba namiji abin alfahari ne. Har gobe ina yaba wa Malam Nasiru El Rufai, kuma ina kallon sa a matsayin namiji, kuma ina kallon sa a matsayin shugaba, kuma ina kallon sa a matsayin jarumi. Haba malam, me ake da shugaba ka gan shi kamar budurwa? Ina amfanin sa? Yanzu waɗannan yara in ba a samu namijin gaske ba, ba lalacewa za a yi ba? Uba saboda lalacewa ɗanka ya sari mutane, ya ƙona musu dukiya, kuma ka tashi ka ce ka je belin shi. Ashe kana son shi, me yasa ba ka kai shi makaranta ba? Jama'a, ƙasar nan fa sai an yi da gaske. Yadda ka ji ana cewa sai an sake zama, ƙasar nan fa sai an sake zama. Idan muka ci gaba haka, ƙasar mu za ta rushe, kuma abin yana damun mu. A yi haƙuri, yau so nake duk abin da ke cikin raina sai an ji shi, saboda abin ya ishe ni. Duniya na ci gaba, amma mu muna ci baya. Kullum an kashe mutum 10, jana'iza can, jana'iza can, musamman arewa. Haba jama'a, dabbobi ne mu ko yan adam? Ba za mu yarda da wannan ba. Allah ta'ala yake cewa wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon shi wutan jahannama, nan zai dawwama. Allah ya fushi da shi, kuma Allah ya tsine masa, kuma Allah ya masa tattalin azaba mai girma. Don haka a sa idanu kan jinin al'umma, ko da ta hanyar direbobin mota ne, a yi ka'ida. Kai ka isa a Saudiya ka kwarara da gudu a mota kana buge mutane? Ka isa ka kashe mutum ka gani, a karanta ma ayar Qur'ani ya aika ka lahira? Gobe wani ba zai yi ba. Kawai abin da za su gaya ma, kawai da gangan kai, zo ka tafi lahira. Hadisin Ubada dan Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala mu'minan, wanda ya kashe mumini, faktabata bi qatlihi, ya kashe mumini kuma yana jin daɗi ya kashe shi, yana murna ya kashe shi, lam yaqbal Allahu minhu sarfan wala adalan. Allah bai karɓan wata ibada ko wani tuba nashi, Allah ba zai saurare shi ba. Ka duba abin da fulanin dajin nan suke yi, waɗanda suke cikin daji suna wannan kashe-kashe. In sun kama ɗan uwansu ba fulatani, ba sa raga mashi, su kashe shi, su ƙwace shanunsa. Idan sun kama wanda ba ba fulatanin ba, ba su raga mashi. Kaga kwanan baya aka nuno fulanin nan suna kashe mutane, suna ɗaukan mutane da rai suna jefa su a wuta, cikinsu yana fashewa. Mutum da rai a jefa shi cikin wuta sai ya fashe, ya yi ƙara fus ya fashe. Gwamnati na gani, a ƙasa ana gani, wai ni da nake wa'azi ni za a kama. Wanda bai narka ni ba, kar Allah kai shi gobe. Zo ka narke ni. Wa na kashe? Kisa aka yi, na ce ban ji daɗi ba, kuma ban ji daɗi ba, kuma zan ci gaba da faɗa. Yin mai imani bai jin daɗin kisa.
Da mai laifi dajin a ƙona dajin duk kowa ya huta. Ko ba haka ba? Dajin in ya duk a sa ma dajin wuta kowa ya mutu. Ai idan ta kama dole haka za a yi. Ƙiri-ƙiri sun ɗauko mutane uku, suka duba guda ɗaya lafiyar salau, suka ɗirka masa bindiga, nan take ya mutu. Aka sa sauran suka ɗauke gawan shi, suka ce to yadda yana jin daɗi, yadda ka ga na yi ma wannan, in ba ku kawo kuɗi ba gobe ma zan ma wannan. Haka muke. Ya aka yi ƙasar mu ta shiga wannan hali? Ina suke samun makami? Ta ina? Bai yiwa a shiru kan wannan saboda ana jin tsoro. Ba za a yi shiru ba. Mu abin da muka ce, duk wanda ya yi a yi masa, amma a tabbatar ya yi, an kama shi da laifi, a hukunta shi, saboda ƙasa ta zauna mai lafiya. Lokacin da muka tafi Ghana, kwanan mu 17, region nawa muka je? Region region. Akwai inda za mu tafiyan sama da kilomita 600 cikin dare, ba a fara tafiya sai ƙarfe 9n dare. Da mutumin ya ga ina jin tsoro ba na son tafiyar daren nan, sai ce ka kwantar da hankalinka, nan ba Najeriya ba ce. Cikin surkukin daji kuna tafiya hankali kwance. Amma yanzu ƙarfe 6 ka ga na yi tafiya, ai sai cewa aka yi mahaifinka ya rasu, amma ba ka tafiya. Dare na yi za ka nemi wuri ka lafe, sai gobe ka tafi, saboda ba me ba zaman lafiya. In ka ce ka hau jirgin sama, can ma dai wata irin mutuwa ce mai jiragen da sun tsufa. A Najeriya ne kada jirgin sama ya tsufa, ana wasa da ran mutane, a ce jirgin ya ci gaba da ɗaukar mutane. Kuma an faɗa ka ce to an faɗa ɗin ka yi abin da za ka yi, ba haka ba ne? A ita gaskiya guda ɗaya ce. Da haka ‘yan bandit masu kashe mutane, wallahi wallahi ku shiga hankalinku. Kana kisa kana murna, ba ku ba aljanna matuƙar ba ku tuba ba. Ƙofa Allah a buɗe take, wanda zai tuba ya tuba. Daga ƙarshe, daga ƙarshe, ko ka ce gaɓoɓin ƙarshe, musulunci ya zo ya kare rayuka, ya kare addini, ya kare mutunci, ya kare hankali, ya kare nasaba. Addinin mutane kada taɓa, no go area ne. Mutuncin mutane kada taɓa, rayuwarsu kada taɓa, duk wani abin da zai sa a sha ƙwaya a kiyaye. Wannan shine manufan musulunci. Abin da yake ba mu mamaki, as-sukutul kamil, shiru da muke ji daga ƙungiyar 'yan human rights, human rights ƙungiyar ƙarya, maƙaryata, 'yan surutu, ba abin da suke yi, musamman idan kisa to ba wanda za su yi magana ba ne, sai su yi shiru. A wasu lokuta kuma sai a samu lauyoyi, lauya mara tsoron Allah, mutum ya yi kisan kai lauya ya tsaya masa. Ka duba lokacin da aka kashe Janar Alkali a Filato, aka samu gawarsa, aka samu inda aka yi kisa. Lauyoyi Kirista, kai ka ce lauyan baya karanta Bible, lauya Kirista, aka samu lauya sama da 100 ya zo yana so zai tsaya ya kare wanda suka kashe Janar Alkali. Magana haka ta tafi a banza. Ni dai ban ga alamun an yi wani abu ba zuwa yanzu, in ma an yi ban sani ba. Mataki dai mai kyau ba mu ga an ɗauka ba. Wannan mutum da ya wa gwamnatin Najeriya aiki, ya sa rigar soja, ya bauta wa ƙasa sama da shekara 35, ya yi ritaya, shi aka yi ma irin wannan kisan wulaƙanci. Wani aiki sai Najeriya. Idan an mai haka, ina ga mu da ba kowa ba. Mutumin da yake janar fa, ka san ma'anar janar a soja, irin abubuwan da ya riƙe da abin da ya sani game da tsaro, a samu wasu 'yan tasha marasa mutunci su ɗauke shi su je su mai kisan gilla, su wulaƙantar da gawar shi, kuma babu abin da aka yi. Wannan shine damuwarmu. Ƙasar da take haka ba ta zuwa ko'ina, ba ta zuwa ko'ina. Wai sai a samu wai lauya ya zo kare mutum, ya san kuma laifi ya yi. Kai malam, Allah ya gaskiya, ya ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Ranar lahira Allah zai nuna wasu mutane ce ku ɗin nan ku ne kuka tsaya musu a duniya, kuna jayayya, kuna kare su. Yau ga su sun bayyana gaban Allah. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamah, wa zai ja da Allah ya ƙwace su? Kun ƙwace su a kotun duniya, yau ku ƙwace su a hannun Allah. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, sai ka ji shiru ran nan, ba lauyanci, ba sakin layi, babu cikin baka ko wajen baka, shi ma mai cikin baka yau ta kanshi yake. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama, sai Allah ya ce amman yakunu alaihim wakila, wa zai tsaya masu?
Kai ka yi magana in ka isa. Wannan rana ita muke tunkara, tana zuwa, muna gaya muku ne kafin ta zo. Wannan magana Allah ya faɗe ta yadda ya faɗe ta, wallahi haka za ta faru. Ba dai lauya kake ba, ba babbakon kaya gare ka ba, ko duhu kake sanye da shi, za mu je gaban Allah. Mu je zuwa. Don haka ka duba kisa iri-iri da ake ƙasan nan. Shi yasa Annabi ya ce ranar lahira wanda aka kashe, wato wanda ya kisa zai zo, wanda aka kashe zai zo yana riƙe da wuyan wanda ya mai kisa, jini na tsilala, sai ya ce ya Allah sal haza, ya Allah tambaye mun wannan, fi maqatalani, a duniya mene mashi ya kashe ni. Mutum ya zo jininsa na zuba, ya shaƙe wuyanka duk filin alƙiyama, bai shaƙe kowa ba sai kai, kuma cewa yake Allah tambayan mun wannan, ni ma ina so in san mene mashi ya kashe ni. Ba dai mai zungureren wuƙa ba. Kwanan nan fa wani yaro ya kawo kanshi ofishin 'yan sanda a Kano, shi da kansa ya kawo kansa. Me ya aikin ka? Kwacen waya. Ya kashe mutum a Jigawa, ya caccaka mai wuƙa a wuya, mutumin ya mutu, ya ɗauke wayar shi, ya ɗauke mashin ɗinsa, ya caccaka ma wancan wuƙa. Shi da kansa yake faɗan irin mutanen da ya kashe ma bai san adadi ba. Malam, za ka yi bayani. Ɗan sanda kana iya ce mai baka san adadi ba, amma a gaban zabaniyawan mala'iku, malam, za ka tuno mutum da ka kashe. Ba dai kisa ba? Wace irin ƙasa ce wannan? Ran ɗan adam ya zan ba komai ba, ran ɗan adam ya zan ba wani abu ba. Ina baƙin ciki in ga kana goyon bayan mai kisa. Za mu je lahiran ne, bisa hanya muke. Duk wanda ya taimaka aka yi kisa da magana ko da wata ishara, kai ko shiru kai kana ciki. In dai kana da ikon magana kai shiru kana ciki. Kana gani za a yi kisa, kana da ikon hanawa kai shiru kana ciki. To kaji kashe rayuka. Eh, kana gwamna, kana sanata, kana matsayinka na reps, kana minista, amma ba ka iya buɗe baki ka ce kisa ba daidai ba ne, sai ka shiru. Wai kada ce maka wai kai kana a'a. A wannan gaba wallahi muna yaba wa sanatan Bauchi, sanatan kudancin Bauchi, Sanata Shehu Buba, Allah kai masa albarka. Sanata Shehu Buba ba ya tsaye, kai ka ce shi kaɗai ne sanatan Najeriya. In dai matsalan nan ta rigiman kashe-kashen nan na daji, wallahi ba dare ba rana, ya shiga nan ya fita nan, ya a zauna da Fulanin, me matsala, a dawo nan gefe a zauna, me matsala, in gwamna za a gani ya gan shi, in wa za a gani, yana shiga yana fita wurin ganin an kashe wannan matsala. Kai ka ce shi kaɗai ne sanata a Najeriya. Da yanda Sanata Shehu Buba ya tashi tsaye ganin an kawo ƙarshen wannan kashe-kashe, da sauran sanatoci da sauran ministoci da gwamnoni za a dafa masa, ƙarshe da mu za a kawo ƙarshen wannan matsala. Don haka muna addu'a ta musamman ga shi Sanata Shehu Buba, Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙoƙarin da yake yi, muna roƙon Allah kada ya gajiye da shi. Domin kai ma in ka ji wahala ka gaji sai kai me? Sai kai ba ruwana, bari ni ma in ci daɗi na kaman kowa. To amma Allah ya sa masa zuciyar tausayi da son ganin an kawo ƙarshen wannan fitina, Allah ya saka masa alkhairi. Babu ko shakka abin da yake faruwa a ƙasar nan na tsilalar da jini wanda yake ci gaba, abin tashin hankali ne, abu ne da ba za a karɓe shi ba. Ana kashe gwamman mutane, ɗaruruwan ƙauyawa. To kaji, don haka ya zama wajibi gwamnati ta ɗau mataki. Yaƙe-yaƙen da ake tsakanin ƙabilu wannan ai kullum ne kawai, sai dai ka ji labari a unguwa kaza, a gari kaza an kashe mutane. Mutane da yawa yau ba su da gidaje, suna wajen gudun hijira, wasu na makarantar firamare. Wannan fa yana faruwa ne a gaban manyan ƙasa. Tambaya, ina gwamnoni, ina 'yan majalisa, ina 'yan siyasa, ina shugabanni, ina jagorori, 'yan sanda kuna ina, sojoji kuna ina? Kai ba fa abin da muke ji na ƙoƙarin gaske akan kawo ƙarshen kisa musamman a arewa, sai dai a ce an kafa kwamiti. Duk wanda aka cuce shi a Najeriya, ka ji an kafa kwamiti, to malam ka nemi haƙƙin kafin na kiyama, amma a duniya dai ka rasa shi. Ba a taɓa kafa kwamiti akan kashe mutane a Najeriya aka yi wani abu ba, ba a taɓa yi ba. Ka je ka bincika tun da ake kashe mutane tun 70s, tun 80s, a kashe ɗan adam a Najeriya a kafa kwamiti a banza yake karewa, ba abin da ake yi. To kaji, don haka tambaya ce mutane suke yi, wannan tambaya ba ni kaɗai nake yi ba. Ina 'yan sanda, ina sojoji, ina gwamnoni, ina 'yan majalisa, ina manya?
Sakacin da ake akan jinin mutane ya yawa. Jinin mutane na tsilala. Siyasantar da jinin mutane ba zai kai Najeriya ko ina ba. A ce wai jirgi ya taso ya kashe 'yan maulidi, shi mai tukin jirgin bai san gidan ubansa ba, sai bayin Allah. Kuma an yi sau ɗaya ba a gama zaman makoki ba, wani ma sake kuskure. Kai wannan kuskure kuma bai faruwa tun da ake kuskuren kashe mutane a jirgi a arewa kada ake. Da ka ji an ce jirgi ya yi kuskure ya kashe mutane, to arewa ne. Kuma wanda aka kashe a arewa ma musulmi ne, dan su ne 'yan tawakkali. Ko mutum aka buge musu a mota, to ba komi, haka Allah ya so. Tun da 'yan tawakkali ne, haka za a tafi. Ka je ka duba a shekara ɗaya sau nawa jirgi ya haɗari ya kashe mana mutane. Wai an kashe mutane da kuskure. Kai wannan kuskure bi isa ha'ula'i, tir da ku maƙaryata. A ƙarya kuke mana, ba mu yadda ba. Kun dai kashe mutane ba, mu ba mu tare da maulidi, kun ba ma maulidi, amma ba mu taɓa goyon baya a kashe ɗan maulidi. Me ya maka? Cewa aka kai mai wazi, in ya karɓa shi kenan, in bai karɓa bai ci gaba da maulidinsa, ba dole. Amma a kashe wani dan ba ƙungiyar mu ɗaya ba, ina jin daɗi, a wannan ba zai yiwu ba. Duk wanda aka kashe, ko musulmi ne ko kirista ne ko ƙungiyar mu ɗaya ko ba ƙungiyar mu ɗaya ba, mu abu ne da ba za mu yarda da zubar da jini ba, kai ko da jinin dabba ne. A ƙasar nan fa aka nuno inyamurai da bindiga suna harbin shanu, duk kun gani a social media, inyamurai suna harbin shanu da bindiga. Shanu ba arzikin ƙasa ba ne? Ciro 200 ka duba, ba ga hoton shanu ba da bafulatana da nono. Kafin a gano fetur ɗin, da shanun aka dogara, da shanun aka kai ga fetur ɗin. In ba ka da hankali ya kamata ka je ka yi shi. Wai shanu ake biya na harbi da bindiga, kuma wai ba a gano mutanen ba. Wannan ƙasa ce koko daji ne? Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Waɗanda suke ƙoƙarin tada fitina a Najeriya, Allah kada ka ba su nasara. Masu son su ga Najeriya ta tashi da fitina, Allah ka maida musu aniyarsu. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Halin matsin rayuwa ba mai iya kawo mana sauƙi sai Allah. Waɗanda Allah ya ƙari kwanansu cikin wannan fitintunu, Allah ka ji kansu da rahama. Waɗanda suka rage, muna roƙon Allah ka tsare mu da tsarewarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.